Ce masa bai yi komai ba illa in kai zai ce to Allah bawa nake, wannan na iya yi, amma ban yi maka bautar da ta dace ba, iyakaci na kenan, iya ƙarfi na, duk da ka riga ka ba mu ka'ida ka ce fattaqullaha mastata'tum, hadha huwa istita'ati, abin da nake iyawa kenan, ka gafarta min abun da na kasa. Allah ba a iya gode maka yadda cikakken godiya sai dai yadda ka gode wa kanka. Za ka kwana da son Allah, za ka wuni da son Allah, za ka samu ɗaukaka son Allah ka na ninkuwa, ƙaddara za ta faɗo maka ka sake nan ka son Allah. Wa zikrihim lahu, da ambatonsu gare shi, wa shukrihim lahu, da da'a godiyarsu gare shi, wa ta'abbudihim lahu, da yi masa da'a bi asma'ihi al-husna. Idh kullu ismin, don duk wani suna na Allah Tabaraka wa ta'ala, falahu ta'abbudun mukhtassun bihi, yana da nau'in bautatawa da'a wa Allah da shi wannan sunan yake banta da shi. Ko sunayen nan da ake da su 99, kowanne suna da irin yadda ake bautan Allah da shi. Kowanne suna yana neman ka bautata wa Allah da shi wannan sunan. Ba an ce idan ka haddace su ba, ka kiyaye su, za ka shiga aljanna da yaya shi ne haddan ka san sunan ka bautata wa Allah da sunan. Zai ba da misali. Ainihin duk wasu sunan Allah dole ka bauta wa Allah da shi. Kaga Allahu al-uluhiyya zul ubudiyya, kaga da'a ake da wannan suna, da'a ake ga Allah, dole ka daina da'a ga dukkan kowa ka koma da'a ka ga Allah, sai ko wanda Allah ya ce ai masa da'a. Wanda dukkan yawa da'a a cikin halittu, in Allah ya ce yi wa wani da'a, ta dole ka masa da'a. Dubi mala'iku da annabi Adam. Ɗa'an da suke wa Allah sai ya ce to ku yi sujada ga Adamu yanzu, suka faɗi suka yi sujada, shaiɗan ya ƙi. Kila da cewa ya ce ku yi min sujada, shaiɗan ma zai. Wai shaiɗan ma zai. To amma yanzu a hasada ta taso. Rashin sanin Allah sai ya same shi, tunda yi wa Annabi Adamu sujada yi wa Allah sujada ne. Tunda Allah ne ya ce ai sujada. Amma shi sai yake. Kuma daga nan ko ya halaka. To don haka kowanne suna na Allah yana da bauta da'a da take ɓanta da suna. Zaka ba ka karanta ba dai al-Maliku al-Quddus as-Salamu al-Mu'minu al-Muhaiminu al-Azizu al-Jabbaru al-Mutakabbiru, ka jero guda ɗarin ba ɗayan. Ka ce Allah ka kowanne guda da nashi ɗa'an da ake masa a aikace. Ba sai du'a'i kaɗai ba. Ana son ka siffatu da shi. Kaga ya Allah ya yake alhalimu. To ana son ka bautatawa Allah da hilmu. Kai ma ka yi haƙuri da bayansa. Ka yi haƙuri da abin da ya ɗoro ma, ga abin ya ɗoro ma ka yi shiru. Kana jinsa, kana kallonsa. Wani sunan zai zo ta da wani, wuta ka samu almuntakim. Shi ma za ka bautata Allah da shi. Kaga almuntakim duk wanda ya taɓa addini, duk wanda ya taɓa manzon Allah, duk wanda ya taɓa kaza a tashi a yi intiƙami. Nan ba hilmu ba, ba wurin hilmu ba ne ba. In ka zagi Allah babu hilmu, in ka zagi manzon Allah babu hilmu, in ka ɓata mala'ika babu hilmu, in ka ɓata bawan Allah babu hilmu. Ba bawan ne kai faɗa a kansa ba, saboda an saɓa wa mai bin Allah. To saboda kana kowanne suna da yadda ake bautan Allah da shi. Wani bai kore wani ba. In ka ga misali, shi yasa abin da muke cutuwa ɗaukan ziri.
Kagan ka ɗauki alhalimu, to shi kenan ƙarshen ta ka zama ɗan tinkiya. A doke shi ga zuciya ko kawai, kuma ba zai rama ba. A ajiye shi je kusa da mutum ba zai cije ka ba. To wannan dabba ne an ajiye, akwai abin da halitta halicce shi, amma kai ba haka yi ba. Ana taɓa addini kata da kayar baya. Wanda ya taɓa addini sai ka yana ce ba za a bauta Allah ba, ba za a bi Allah nan mace, to kuma ba ku da zaman lafiya kwanan wurin. Ya za a Allah da ya halicce ku ce ba za a bauta masa, an bauta masa, an bauta masa, kuma za a ci gaba da bautansa. Shi tun an abaitu. Ko kuna so ko ba kwa so, dole a bi Allah. Ba ku isa ku hana mu bautan Allah ba. To haka, da haka nan kowanne suna da nashi, haɗa sunayen ake duka, ba a ɗauki wani suna banda wani suna ba. Ilman wa ma'arifatan, sanin sunan da saƙon da ke cikinsa da ainihin abin ɗinsa, wahalan da matsayin inda wurin ya dace. Wa akmalun nasi ubudiyatan, mafi kammalan mutane wurin da'a almuta'abbidu bi jami'il asma'i was sifati. Shine wanda yake da'a ga Allah da gaba ɗayan sunayensa da siffofinsa. Kowanne suna yana aiki da shi, kowanne siffa yana aiki da shi. Wani siffa bai tare wani ba, ba karo a siffofin, sai dai kai ne ba gane ba. Allati yattali'u alaiha al-basharu, wanda ainihin yattali'u al-basharu alaiha, wanda ɗan adam ke hangowa, yattali'u al-basharu alaiha. Fala tahjubuhu ibadatu ismin an ubudiyyati ismin akhara. Kusan wannan digon babu shi, an da yi shi ne kawai. Wannan digon guda biyu kaga yana nuna kamar ta'arifi ne. Fala tajibuhu ubudiyyatu ismin, bautan suna bai kange shi an ubudiyyati ismin akhar, daga bautatawa Allah da ɗaya suna. Kowanne sunan da inda yake da inda ake aiki da shi da abun da yake nema ka aikata da sunan. Kaman yajibu ta'abbudu bismihil qadiri an ta'abbudi bismihil halimir rahimi. Sai ya manta kaman ainihin wanda ya hajibu at-ta'abbudu, bautatawa Allah da suna mai iko. Kaga iko kenan, bautatawa Allah nuna iko inda ce an ta'abbudi bismihi, daga bautan Allah da sunansa al-halimi ar-rahimi, mai haƙuri kuma mai tausayi. Suna haɗuwa wuri guda ɗaya, iko da inda ake iko, hilmu da inda ake hilmu, rahama da inda ake rahama. Ai kaga Abubakar mai ce ya ce karfan cikin ku ba komai ba ne ba hannu. Zan bi ta kansa an karɓo wa mai haƙƙi haƙƙinsa, ba mai haƙƙi cikin su. Rarraunan cikin ku ƙarfa ne a wurina. Zan wuce gaba in karɓo masa haƙƙinsa a hannun ƙarfan can. Zan taka ƙarfan, zan jin ƙai. Kaga wannan sai an haɗa biyu. Idan aka samu shugaba mai haƙuri ba zai bai dace da shugabanci ba. Kuma mai haƙuri ba, na yi kuskure tun daga faɗi. Wanda bai zama cikakke ba za a ce. Shugaban da ba cikakke ba wajen magana wannan suna ana samun matsala tare da shi. Idan ya ɗauki ikon kaɗai, ɓarna zai. In ya ɗauki hilmu kaɗai, karewa za a yi. Dole ya zama wuƙa mai kaifi biyu. Hai, duk inda ikama zai yi. Mai ɗa'a zai masa ɗa'a, zai kyautata masa, zai jinkirta masa, mai kuskure zai jinkirta masa. Ba zai tashi take ya hukunta shi ba. Amma jari'i mara kunya zai taka shi har yadda mutane za su huta daga gare shi. Na san a galabiyan muna iya gano halinmu daga mata, tsakaninmu da matanmu. Idan ana magana haƙoƙin mata akan mazansu, Mata suna son wannan karatu. Idan ana magana haƙoƙin maza akan mata, maza na son wannan karatu. Idan ana magana haƙoƙin ‘ya'ya akan iyaye, ‘ya'ya na son wannan karatu. In ana magana haƙoƙin iyaye akan ‘ya'ya, suke na waɗana ya ji. To haɗawa ake. Muhasaba ko? Mutum ya ba da nashi. A'a, ya tattara nashi kai lahu. Ya haɗa abin da ke nashi nashi. Sannan abin da ya waje ba kansa ya bayar. In an yaka yi muhasaba. Illa iyaka ce in mutane suka ki sai ka ba da nakan ka nemi naka a lahira. Ka ba da abin da ya waje ba kanka. Akan kai wata lokacin ya dai a yi haka. Amma ana bukatan kowanne in an yi haka to ta bakin nasu an yi balance. Saboda kana yi daidai. Ka ba da naka, ka karɓi naka. Kaga za a zauna lafiya, an yi adalci. To amma a kullum ɗa sai duba haƙƙinsa wurin uba, uba sai duba haƙƙinsa kanka, ba za a shirya. To da haka sunayen Allah duka ake dubawa. Ana duba mai rauni mai haƙuri, ana duba jari'i, maraji mai taurin kai. To kaga wannan mai jari'in nan sai dai abu ta'ala da alƙadiru a kansa ko? Idan gwada masa iko. In ya tattara wasu abubuwa ya tare ya riƙe nawa ne. Sai a duba ta ina ka mallake su, ka haɗa nawa ne, ka haɗa nawa ne, fito masa da shi. Ba zai bayar ba, za a bi ta kansa. Alhalimu kuwa kaga zai iya bai san abun ba, ko rauni irin na ɗan adam, ko menene sai a duba, sai a masa hilmu, auren hilmu. Arrahimu wanda ya shiga wani ana iya jin ƙayansa. Kaga kenan dukka sunayen ake amfani da su. Amfani da wani suna bai hana wani suna. Lokaci guda za ka siffatu da irin wa'annan suna. Mai iko ne kai kana tabbatar da komai a wurin inda cancanta. Kana haƙuri ga wanda a ainihin me yake da suna wanda bai sani ba. Kana jin ƙai ga wanda ya shiga inda ya shiga. Shi da in na koma saboda matsalan kaman ya hajibuhu ta'abbudu bismihil qadir. Kaga yayi kuskure abin ne ya ce shi ɗauki ikon kawai. An ubudiyyati ismihil an ubudiyyati ismi an ubud anil ubudiyatu bismihil halimur rahim. To ina zaton dai duk da dai sabon topic ne, yaya karatun ya fito? Ba ku ce komai ba, ku ji ni ba ma ba. Kamar ba kowa a cikin masallaci. Kamar babu kowa a cikin masallacin kuma ga jama'a da yawa. Ya fito. Sai dai aikin ko ina tabbatar wanda suka yi masa gana suna kalla akwai aiki. Ɗan hawa kullum kamar yadda ke so nuna mana sun da muna da yawa ‘yan hawa, nashi kawai yake kallo. Nashi kawai yake kallo. In iko ya ɗauka ikon zalla zai. In menene ya ɗauka shi yake so zalla a yi, to kuma ba haka ne ba haɗawa ake. Aw tahjubuhu ubudiyatu ismil mu'ti, sunan bautan mu'ti an ubudiyatu ismil mani, ismihil mani. Kaga sai ga akwai karo, kamar akwai karo mai bayarwa mai hanawa. Ko dan hawa sai ce ai ta bayarwa, har mutumin banza, har wanda yake mugu, har wanda ga nashi sai a ɗauka a bashi. Al-mu'ti akwai inda ake bautatawa Allah da ita'i, akwai kuma inda ake bautatawa da imna'i da man'u. Yara suka taru, kaga take-taken su, kuɗi suke so su tattara, su je su yi masha. Ai kaga sai ka ce ba da kuɗi na ba. Banda almani'u ka hana naka ma, za ma ka bi su can ka ce ka inji. Balle ai maka wayo a karɓi kuɗin. Kaga dole almani'u. Maroƙa ba za su taso ba, ainihin su gama sharholiyarsu su zo su tusa ka gaba. Zaki ɗan jaki ɗan jaki ɗan menene ɗan menene. Shi Kenan dan taure baya jin kunyan kowa, ka ɗauki kuɗi ka ba su. Wala almani idza ra'aytumul maddahina fahathu ala wajhihim turaba. In irin wa'annan ƴan yabo suka zo, kaga mutum fadanci zai ma ka hana shi. Ba cancanta yi fadanci zo ma. Yana son ya ɗora ka inda baka kai ba. Tunda ɗan fadanci na ce, ai mu kai ne sahabin wane na wannan zamanin. Saboda kawai kuɗinka. To ai mu yanzu kai, ai kawai akwai wanda zai fito mai goyi sai ce, mu yanzu mu ko Allah ma ya ƙyale na shin ka ba mu naka. Takan kai ai haka. Sai dai waɗannan nadir ne. Irin wannan akan ce la yuqasu, masu hankali ma baka kawo musu irin wannan. To amma idan ka koma ka tafi can da akwai masu faɗin haka. Yanzu ba akwai wani duk da har sun sa shi a kafin watsa labarai lokacin na kallo, a'a kasa ɗinsa na gani ana masa fadanci, ana tara masa ƙasa, wannan wanda yi wa wanda yake shari'a akan aljanu a gidan a kafofin watsa labarai. Suna na ji suna cewa sun gode sun yi kaza, mu yanzu ko Annabi Muhammad da jawin shi. To amma da aka durƙusar da shi, da yake shi mai wayo ne, mai hankali da ya ce duba yake ba zai kara ba. Ya yi kuri, ya yi kuri. Malamai na cewa tsofaffi na ce za mu tsine maka, ce ku tsine mai ana halaka. Kai matsiya ce, ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, na tuba. Ba zan ƙara ba. Ina durƙushe a ƙasa. Daga shi yana da hankali. To ba ku sani ba ya tuban gaba ɗaya, Allah sa ya tuban gaba ɗaya. Wannan kuma ba aikin mu ba ne ba. Aw ubudiyatu bil rahimi wal afuwi wal gafuri, ko bautan Allah da wa'annan sunaye ar-rahim, al-afuwi, al-gafuri, an ismihi al-muntaqi. Aka ga mutane na wani abu. Yakka ta kama hanya zinace zinace, kana ka tashi za ka ladabtar da ita, sai ce ka yi haƙuri. Kaga kenan sai su kama aya ar-rahim, al-afuwi, al-gafuri. Ɗanka ya tashi zai kangare ya kama hanyar halaka, idan ka fusata kana son ka yi masa intiƙami, ka hukunta shi da irin hukuncin Allah, siffan Allah wannan, sai ce ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, ka ƙyale shi, ai waro ne, ai zamanin ne ijuwe. Ka yi haƙuri, kaga wanda bai kawai yana zuwa yana baka haƙuri a kan shi. Amma ka iya tunawa ba ni ya saɓawa ba. Yau da na ce wanke min kaya na ice ba zan yi ba, na ce to bar min gida. Wannan shi ne kaina ne. In na ce je min gona ka noma kaza ka noma kaza, ce ba kai haƙuri gaskiya ni ba za ni ba, ina jin tsoro. Kaga ba zan kore ba, bai kamata ka kore shi akan wannan ba, duk da ya saba maka. Wannan Allah zai saka maka. Amma Ubangijinka ya saɓawa, to fa ba maganan kai haƙuri. Ba maganan ka saba ka ce ai haƙuri. Ko ana zaune a aiki, ka ƙi zuwa aiki sannan ka ce ai haƙuri. Ai ba wannan haƙƙin jama'a ne. Haƙƙin jama'a labudda min al-intiqami. Labudda min al-intiqami. Wannan ka taɓa haƙƙin jama'a ne. Haƙƙin jama'a ko kowa ya taɓa shi ba a ƙyale shi. In matarka ta taɓa dole ta fito da shi. In ɗanka ya taɓa dole ya fito da shi. In abokinka ya taɓa dole ya fito da shi. In babanka ma ya taɓa dole ya fito da haƙƙin Allah. Wannan ba magana, dole za a hukunci da al-muntaqim. Dole a hukunta ka. Ai intiqami akan ka. Aw ta'abbudu bi asma'i tawaddudi. Ko bautan Allah da sunayen so, wal birri wal lutfi. Duka ai at-tawad, al bir, al lutf wal ihsani ma an asma'il adali. Sai ka ji kaga a wurin Bahaushe Hatta in ya ce ai min adalci, mai bahaushe yake nufi? A yafe masa, a masa abuwa saboda tsabar hawan shi ya mai da shi Hausa. Dan Allah a yi min adalci, a yi min adalci. To ana nufin ka ce adalci, a yi ma abin da ka cancanta, a saka maka da abin da kai shine adalci. Amma ba ka yi laifi ba a ƙyale ka. Kuma wannan abu ya ja mana na ƙasa ta abun da muke ciki, tunda yanzu halin da muke ciki, ya za mu yi mu tashi daga faɗuwar da muka yi. Kaman fa mutum ne ya je an tayo kaya daga ƙasar waje, ɗan kasuwa ya zo ya yi warwas a ƙasa, ko kuma ka cafke kayan gaba ɗaya rasa shi, kaga zai dawo daga ƙasa. To kaga yanzu wannan ya tashi gini zai fara fa daga ƙasa. Yana da yar akuya ya sayar, yana da wata gona gona ya ba da haya, saboda kada 'ya'ya su rasa gonan. In yana da wani menene ya kakulo wata 'yar auduga auduga ya sayar, ya tashi ya ji noma noma ya haɗa kuɗin, ya rakito kaza ya rakito ya haɗa kuɗin, kila har ya samu 1/3 irin wannan kayan, can fa zai koma. Tun da shi ya iya yana sare zai sake tashi. To a yanzu yadda muka yi warwas ƙasa, mana sai da adalci za mu yi rayuwa. Amma za a yi abu, mutum zai yi ɓarna sai a dakata ƙaunar shi. A ɗalibina ne, idan misalin mu na kenan, kila a makaranta ɗalibinsa baya laifi. Mutum ya duba kyautatawansa, mutum ya dubi littafinsa sai gani an kasa yin hukunci ko yin aiki da sunan Allah al'adalu. Ya shi ne kwatan ba ga sai to wai tukuna ina son mu san wani abu guda ɗaya, ni zan bi shi ne ko shi zai bi ni? Ni da ɗana ne, ko ni da ‘yata ce, ko rikici ya kaure mana da ni da matata, ina son ku masu ba da haƙuri, ni zan bi ta ko ita za ta bi ni? Ha, ai ba ba ne ba yanzu ana yin hukunci ne don a sani. Ko da yake gaba da amsa ya yi daidai. Ɗana ne zai bi ni, amma ba ni zan bi shi ba. To amma kwazo kuna ba ni haƙuri a kan ɗana. Inda gaskiya ne sai ku je ku samu ɗana ku ce ya bi ni. In gaskiya ne kuke yi sai ku je misalin mu abai kawai mara ce ce kin ga ki bi mijinki. In ko ba za ki bi mijinki ba to babu baki. Ki bi shi ki haƙuri da shi, tunda ba wani mutum 100%. Ko ita ba 100% take ba. Na ƙasashe take, na ƙasashiya take. To kaga na ƙasassu sai su zauna tare. Eh? To don haka nan abin da ke damu za ka ji mutum musamman wallahi ɗalibai na wannan zamani ko ta ina wallahi mata kullu ne. Ni dai su utar baki ne. Sai ka ga sun tara matan jama'a suna nuna musu mazajen kuna cuta. An sha samun wannan wasu sai to ai malam wannan karatu da mata ke yanzu, matarka tana maka da'a kuna zaune lafiya da ita, ta fara zuwa makaranta sai ta tsigale maka. Yawanci islamiyya na abin da ake kenan. Za ta kare ta ce to ni ga abin da ake yi, ga abin da biji na karatu kai ya lamarin yake ce ya cuce wanda bai adalci ya yi zalunci. Lokaci guda sai ka ta juye. Idan mutum ya tashi maimakon ya haɗa ‘ya'ya da iyaye sai dinga nuna iyaye na zalunci. Sai a nemo maka labari nadiri sai a hukunta su duka da shi. Nadiri labari in ma ya tabbata nadiri ne. Saka labudda yin adalci. Adalci ya kamata a yi wanda duk ibar hanya to dole za a hukunta shi. Tare da ana na suna at-tawaddudu na nan, albirru na nan, al-lutfu na nan auren su, amma an tashi wajen al'adalu shi ma dole ya aiki da shi. A bauta wa Allah da shi.
Wal jabarut, haka jabarutu. Don bai kamata musulmai su nuna ƙasƙanci ba. Ƙasƙantan addininsu, ƙasƙantan shaksiyarsu, kalla musulmai ne, Allah ɗaga su. Wal kibriya, akwai inda ake nuna kibriya. Wal azama wa nahu zalika. Wato bautan Allah da wani suna bai soke wani suna. Kamar magana ne? Eh.
Misalin mutum ya na da sanai a cikin misalin da ke da shi.
At e so ma mene tawaddudu ba so ba? Son mutum bai hana, domin wanda kake so kila da ya kai adalci a kansa. Son ɗin ya kai so, to bai hana kai masa hukunci da adalu ba. Wanda kake son ya kai son kana son shi, amma in sata kai za ka tsaya yanke masa hannu. Kaga mai kayan adalu. Tunda an ce as-sariqu was-sariqa faqatu aydihuma. In dai sharuɗa sun cika, asababu sun cika, wanda kake son nan, son halittarsa, son ƙoƙarinsa, kai za ka tsaya a yanke masa. Kaga ya adalu. Da dama wanda mutum yake so yakan saba Allah kansa. To saboda ka duk inda ka kai da son mutum, to kana bautatawa Allah da ainihin Allah alwadudu ne ko? Yana son mutum mai so, mai soyayya, ana son ka so ɗan uwanka, ka so menene ɗinka. To amma ba zai hana maka ka bautawa Allah da al'adalu ba. Ya fito? To haka, wa hadhihi tariqatul kummali, daga ina zuwa ina, tun daga wal mutli'u zuwa wa nahau zalika. Idan mutum ya kai bautan Allah da wa'annan sunaye na Allah, to mutum fa ya zama wannan ita ce hanyar kammalallu. Minas sa'irina ila Allah, daga matafiya zuwa ga Allah. Wannan suke da guzuri a tafiyarsu, suna da kayan tafiya, suna da kayan sanyi ma'anawi, suna da takalma maganin kaya, suna da makamin kare kansu daga makiya. Wa'annan masu bautan Allah da wannan su ne a hanyar zuwa lahira, su ne masu kayan aiki. Wanda ya bi hanyar Allah bai da wa'annan, bai san sunayen Allah ba, to ya ma za a yi tafiya? To sai dai mafi sauƙi ya bi jama'a. Ga wannan tawaga ta matafiya ce, to zan bi ku mu tafi tare. Zan dinga yin abun da kuke, zan bar abun da kuke bari, ni Allah ya gani ban da ilimi. Amma a hankali a hankali na fata yin ilimi. Amma muddin ka tafi shigege, ka ce za ka bautata wa Allah ba da cikakken haɗa waɗannan sunaye wuri guda ɗaya ba, za ma ka dinga zalunci.
Zama da isa da kuɗi.
Eh?
Isa da kuɗi.
Muna tafiya a shagide. To yanzu na san ka an ji abin da na faɗi. Tun da haka duba, wannan ina daga cikin abin nan. Da zaran sunan Allah wannan ya taso ga wannan sai ga an ja da wannan. In ka ɗauki guda ɗaya ka shi kina ai alwadudu nake abin. Ana la'akari da al-latifu. Ana la'akari. Za ka ne a tafka barna sai ya ce a duba maslaha. Ai ta'adin a duba maslaha, me maslaha a ta'adi? A gyara shi. Amma a'a, abin da ake nufi da maslaha a ƙyale shi. A yi adalci a abu, ma'ana a yafe masa ta'asar da yi. Wannan wahiyar tariqatun mushtaqatun min qalbil Qur'an. Wannan hanya ce wanda aka yanko ta daga asalin madarar Alƙur'ani. Qala ta'ala walillahi al-asma'ul husna fada'uhu biha. Allah na da sunaye mafiya kyau, ku bautata masa da su. Ku roƙe shi da su, ku bautata masa da wa'annan sunaye. Ku yi masa ɗa'a da irin wa'annan sunaye. Kowanne suna na da ɗa'arsa. Yanzu kila abin da ya rage da Ma za a tambaya in an gane ɗin ce to ya za a yi musan kowanne suna bautar shi? To ya za a yi kowanne suna mu bautata masa da wannan suna? A taƙaice mun ji irin su al'adalu, mun ji irin su tsakanin al-mu'ti al-mani'u, duk da a taƙaice ya bayar da shi. Shin akwai wani littafi da ya yi maganan kowanne suna ga ibadarsa? Akwai. Aqidatul Wasitiyya abin da ke koyarwa kenan. Illa bayanin da yake kila sai kaga an ma rasa, tunda mushkilan da muke samu, mutum zai karanta littafi ba shi da larabci, ba shi da nahawu, ba shi da kaza. Su ko irin wa'annan karatu dama kana da larabcinka, kana da mene ɗinka, iyakacin kalmar da ta zo an yi amfani da ita a asali ne ko an yi amfani da ita istilahi ne, to nan za ka san bambancin ka da ɗan kenan. Shi ɗan luga ba sai istilahi ba. Kalma ce nan an zo da ita amma a babin masu gudun duniya, yaran su daban. Kamar yadda za a ce maka masu hadisi yaran su daban, abinda suke bincike daban. Malaman tafsiri yaran su daban, usulun su daban. Malaman shari'a yaran su daban, usulun su daban, duk larabci suke. To masu bautan Allah ma yaran su daban. In aka zo ɓangaren layin tauhidi yaren su daban. In ka ɗauki littafan tauhidi kace za ka dinga fassara su da luga, kwa ba za ka yi. Kamar yadda su duniya su sun tsare da su. Yaren injiniya sai injiniya, yaren likita sai shi, haka yaren lauya sai shi. Turanci yayi turancin ya ƙare, amma sai ka tadda. To ga abu guda ɗaya ma sai ka tadda yaren prison daban, sojojin nan, yaren 'yan sanda daban, yaren soja daban. Kalma ɗaya ce ta turanci aka aje ta. A wannan in a prison ne wajen jami'an ainihin nan kaza ke nufi da ita. Amma idan a wurin 'yan sanda ne su kuma wannan kalman alo ɗinsu kaza suke nufi da ita. In a wurin soja ne aka rubuta irin wannan kalma, kaza za su aikata ma. To kaga ɗan luga wanda ya je karanta literature sa, ai sai dai kare a wurin literature sa. Mawaƙi kaza ya ce kaza, shekara kaza an ce kaza, tsohon bature ya ce kaza, ya yi magana da karansa aka ce kaza saboda ya iya magana, ya yi magana da kaza, a ɗauko wannan tatsuniyoyi da iri-iri ana ta koyar da luga ake koyarwa. Ba gan ana Hausa ba sai dai dole koma ɗan koyarwa ya ce, Shata ya ce, ɗan maraya ya ce. Menene? Yare ne in an yi babu abu nan, amma aka dawo yaren addini ba haka ne ba. To saboda haka nan dole ana abu da akwai irin su ake wasu iya musulunci bai wace ga littafin da zai iya warware komai sai dai alƙur'ani. An aka koma tafsiri ka shiga wani lungun mai kama da irin wannan, za ka ga ka tsaya ka sha ka sha. Ku dubi yadda Shaggidi kan yi. Idan ya saki bayani a wata kwana, sai wala ka je wani wuri ka same shi. Idan ya zo ya ce wannan bayanin na ma riga na zazzage shi a wuri kaza, ka koma wuri. Sai ka koma, za ka je ka tadda duk abin da kake nema a wurin an yi shi. Saboda haka dai abun sai dai lizimtan makaranta kullum kullum. Imam Ahmad ya riga ya gama bayani. Allah ya saka masa da alheri. Ana karatu tun ran da aka haifi mutum zuwa ran da zai shiga kabari. Ma alhabara ko min wane ne min mahadin ila Lahadi. Za ka tsaya da tawadanka da alƙalami tun kana ɗan ƙarami har zuwa ka shiga kabari. In za a shiga kabari ya ce to ku ɗauke tawadan, ku ɗauke alƙalami. Lalla ma'ana ne daga wurin wankewa yanzu alƙalamin ka ce a gefe guda, yanzu littattafan inda ka mutu a tsakiyar littattafan a tara su gefe guda. Littafin da ka fara, inda ka fara nazari wanne ne? Yau karatu ya ƙare. Yau malam ko malama za a tafi lahira, amma riga an tafi. Littattafai ku tare su gefe guda, shi kuma yanzu sai kuma je can itar da Allah sa da yake masa hidima. Idan ya karɓa ya sha, in ba karɓa ba ya shiga inda ya shiga.
Aiki kake ba ka san me aka ce ma kan aikin ba. Umar na tsoron saduwa da Allah. Waye ba zai ji tsoron saduwa da Allah ba? Yana kuka da hawaye yaro yaro, me mushkilan ka? Na gudun saduwa na da Allah. Amma muku gaban mu gaɗe hankali mu kwance, ina Allah akwai aiki. To kuma zai ba mu wasu nan kaɗan. Matashiya kuma wannan littattafa akwai, zaka wani ma littafin an rubuta al-asma'u was sifat. Duk littafin da an rubuta ko tafsirul asma'i was sifat ko menene dai, zaka ɗauko akwai abubuwa da zaka tsantsanta, kowanne malami da irin bayanin da zai iya maka. Fasaha daban-daban ne, ainihin baiwan iya fitar da abu daga lungu ya fito fili kuma halitta ce daga Allah. Al-Araf. Wa du'a'u biha, roƙon Allah da wa'annan sunaye kamar yadda aya ta faɗi, ya tanawalu du'a al-mas'ala. Ya ɗauko du'a'in roƙo. Mas'ala. Mutum yana neman gafara daga sunansa al-Ghafur. Yana neman arziki daga sunansa ar-Razzaq. Kaga wannan ana roƙon Allah da su roƙon abun nan. Wa du'a as-sana. Akwai du'a'in yabo, ma'ana na bauta. Don haka na alhamdulillah, alhamdulillah. Ko wancan suna nashi subhanallahi wa bihamdihi, wanda aka ce yana narka laifuka. Laifuka ko da sun kai yawan teku, tasbihi da wannan zai narka su. Amma an cika sharuɗan da ƙa'idojin, an kawar da mani'i. Wa du'a at-ta'abbudi, da du'a'in bauta. Wa huwa subhanahu yad'u ibadahu. Shi Allah ta'ala yana kiran bayansa ila an ya'rifuhu, so san shi, bi asma'ihi, da sunayensa, wa sifatihi, so san shi da siffofinsa. Kun ga ainoniya ma ya ebi mu'uzamin wa'annan sunaye. Sannan masu sharhin suka ɗauko nuniya suka fasa mana ita, suka ainihin wawware ga kaza ga kaza. Tun kana ganin da wahala, a hankali za ka ka fara fahimta, ka fara fahimta, ka fara fahimta. Wa yuthnu alaihi biya, su yaba masa da wa'annan sunayen da sifofi. Wa ya'khudhu min hadhihim, su ɗebi kason su suma min ubudiyyatiha, daga bautan sunayen. Ga ala sabilil misali, wa huwa subhanahu, ay Allah ta'ala yuhibbu mujaba asma'ihi, yana son aiki da sunayensa wa sifatihi. Duk abin da sunansa ya fitar yana son a yi shi, ya nuna. Shi Allah ba fa huwa alimun ba, yuhibbu kulla alimi. Aka ga masanin sunayensa. Allah na da sani, amma yana son duk wani mai neman sanin addini. Daga wannan suna ko a nan kaɗai sai a to kenan neman ilimi ibada ne. Sannan musamman ilimin da za a yi aiki da shi, tunda dai mai muktasar ya kasa ilimomin nan, akwai ilimi, akwai cikaton majalisa. Akwai ilimin addini, akwai ilimin jikunkuna. To ilimin mana addini, duk inda aka yi magana ilimi na addini ake magana. Wancan taba'an wannan riba kafa ce. To kenan kaga Allah na san ilimi, to ya kamata kai ma ka nemi ilimi. Ka hana idon ka bacci, ka sai littattafai, ka nemi malamai na Allah, wanda su tsakaninsu da Allah ilimin suke nuna ma. Mai ahalar ya ce masu ilimin nan alladhina yadulluna ala ta'atillah wa yuhadhdhiruna min ittiba'i shaytani wa inna ha'ula'i humul ulama, ha'ula'i hum Ahlus Sunnah wal jama'a. Kullum aikin su guda, nuna wa mutane jama'a ku mu zo mu bi Allah. Kullum gargaɗin su mu kiyayi shaiɗan, halaka mu zai yi, kamar yadda ya gwada akan Annabi Adamu. Yana ta taye kan mu sake mu ci gaba, shaiɗan ne make mu. Allah jawadu, Me jawadu? Mai kyauta ne. Kaga yuhibbu kulla jawadi, yana son duk mai kyauta. Kuma kun san duk abin da Allah yake so yana da ka'idoji. Mutum ba zai yi ta ba ba kan gado. Yana son duk mutumin da yake kyauta. Saboda ka shi mai kyauta ne, ka duba yadda kyauta, ka dubi da yi ruwa, yaushe ne yi ruwa? Shekaran jiya ne ko? Jiya ma ne? Shekaran jiya ne. A wanda ka duba ba a iya sanin adadin lita nawa ya zuba a nan Kinkinau kafin a tsallaka kyauta. Kowace ruwa. Ko ba ma noma an wanke mana kwatoci. Wanda yanzu ba da wuya ma ban taba gani ba ce wani bawa daga cikin bayan Allah ya zo da tirela ya zubo ruwa daga can da tsintsiya a dinga wankewa. Ba ni ban taba gani ba, amma dai na san za a iya samu, amma ban taba gani ba. Ina wanke kwatoci daga ina ya wanko su da tsintsiyarsa da mai na so ya taimaka wa jama'a. Ko gwamnati ba ta yi. In ta yi ƙoƙarin duniyar nan ta yi wa ruwan hanya, ta zo ta rufe abin dinga bi ta ƙasa ba za ku gan shi ba. Shi ne kawai abin da ta yi, amma ta sako ruwa tana wanke kwatan. Shi ko Allah ya an tawayo ruwa malam kwatan za ta cika. Za ta cika in banda ba don tsayar masu zuba shara a ciki ba, malam kwatan na za ta ya zo ya dinga bugawa da kansa yake wankewa haka ga kumfa har da sabulu sabulu ke. Min indillahi. In aka yi ruwan aka gama sai ka je ka zauna a gindin kwata ba komai, in banda ba don tsumokara da ake gani ba, za ka je ka zauna sai kai alhamdulillah, Allah ya yi ni'ima, Allah ya yi ni'ima, sai ku zauna mun tuna kan kwata. Ya wanke. To ba a magana sauran albarkar ruwa. Allahu jawadu. Ko yuhibbu kulla jawadin. Amma fa inda ya dace. Wutirun man Allah yuhibbul witra, yana son mutu. Mu dai muna son wutiri a wurin dibino ko? Shi ke nan suna ta kare. Wutiranci. Ce bari in yi loma uku. In ka ba shi ƙosai ya ce to sa bakwai ko tara. In tara ba za su samu ba da bakwai. Kila man ya ga za su kuma buga ce to ba komai shafa'in ma ba laifi. Ce subhanallahi, har ka wayo sai dai abinci. Ana cewa Allah na son wuturi, sai aka ce ya ɗan Ƙur'ani ku yi wuturi. Ɗan Ƙur'ani ku yi wuturi. Irin wuturin Usmanu, duk da mutane suna cewa bidi'a ne. Insha Allah sarki Usmanu ya buka ce bidi'a ne. In ya kabbara bayan isha'i a nasa yake karewa. Wuturin yuhibbul wutra. Ana ce ko ya'yan Ƙur'ani ko sau wuturi. Haka ce misali, kaga ko kwamiti ne aka ce an yi an samu 21. To kaga kwamiti kafin su fito neman taimako sun yi 100,000 100. Kaga me miliyan ɗaya biyu ɗaya ko biyu, miliyan 2 kenan da 100,000. Ana son za a aikata kaza, amma 'yan kwamiti sun share fage, sun ba da kowanne sun wajabta wa kansu miliyan 100,000 100, kuma sun bayar ga kuɗin. Ga su a akawun, ka a rubuta a allo a je a waye gari a kama liban. Saboda haka nan, amma wasu abubuwan ne nan karatu muke, amma an tashi a yi shi da usulubi. Saboda haka nan kaga an fara to jama'a masallaci ko kuma fa, kuma sai ku fito sai ku duba kawunan nawa kuke ganin za ku yi. A mun yi 5,000 5,000 mu ma, ko 10,000 10,000. Haka ce masallaci maza da mata an ba da 10,000 10,000, ai an ji wa aiki. Daga nan a sake ragewa, To ina yan ƙunan bakin wake? Dukiyar dama tamu ce suke ta tara ta ba dare ba rana. So sai ce ku ƙarasa aiki. Ku ƙarasa mana gida. Yanzu nan a fitar da gida daga ainihin abun nan. To kaga wannan shi da an yi abun nan. Amma ba a ce a zauna. Ko da ke ai 100,000 ya yi wuturi kuwa? Eh? Mutum shi. To ai ya kamata kowane mutum ya yi wuturin ko? Kaga ya kamata ya ce 150,000. Shi ne bai rabuwa. Amma 100 zai rabu. Ko 300. 300 ko azami. Kaga 300, kaga wannan an yi abun nan. Ya zama dai a nemo wani wuturin a gaba wuturi kuma can ma wuturi. Ya yi wuturi dunkulensu wuturi ne. Kowanne guda ɗaya shi ma wuturi ya yi. Ya malamu in aka haɗa ai kaga ba laifi. Daga nan kuma a ce to abokan arziki. Kun san anguwar mu ta talakawa ce. Da haka nan kuma addinin nan duk ɗaya ne. Wannan kuma mun san kuna bautan Allah nan, to ku ɗan dubo mu. An kuma babu Allah to ka ba mu. Sai a sake koma ƙasa, sake sake irin na da bayan wata ɗaya. A haka sai a haɗa abin. Wani bai ji ba. Wutar yuhibbul witra. Kaga bautan Allah da alwitru kenan. Duk abin da za a yi, a yi shi wuturi, ba fa a abinci kaɗai ba don Allah. Na abinci ya nuna wannan an iya shi. Ko dibino za ka ba mutum ce to ko dai ka ba ni uku karanci ko biyar ko bakwai ko 11 ko 21, sai ka kwashe a yi. Jamilun Allah, Allah kyakkyawa ne. Yuhibbul jamala, yana son kyau. Allah kyakkyawa ne, komai nasa fes yake. Allah na son mutum mai fes fes. Mun an ce fes bai yi karo da ɗawusu ba. Wancan ɗawusu daban, tunda ɗawusu wancan dukiyansa ne ke ta kashewa a wurin. Amma ka wanke rigarka ta zama ƙalƙal. Sai sa ka gama annabi fi son mutane su sa farin kaya, tunda farin kaya kana yin sa za su yi abun. Kuma farin kaya fi kyau. Yanzu ka dubi yaran nan da yamma, in suka zo na suka shiga cikin masallacin nan, kowa ya abin zai ba shi sha'awa. Duk ba ko in ya zo ya fita ya gansu a sahu, ya gansu a kaza, zai ba shi sha'awa. Kuma in ka ga mutane wa'annan baki baki wannan menene, idan masu farin kaya sai ga mutane sun yi haske. Yanzu kaga da aka koma gwanjo da dama, in ka je makabarta sai ka ga wurin yayi baki kirin. Wannan ya zo da gwanjon shi, wancan ya zo da gwanjon shi, wannan ya zo da gwanjon shi. Allah na son fes fes. Ta bakin wancan ce mutum na son takalminsa kyakkyawa, yana son rigarsa da wanki, yana ce Allahu jamilu yuhibbul jamala. Da ka yi magana shi kwalliya ba girman kai ne ba. Ka wanke komai zama mai tsafta. Masallaci a wanke shi a gyara shi. Ta bakin wani yaro yana cewa mu ta wanke masallacin nan yau sai mun ga fiskan mu a ciki. Kaga masallaci ya gogo kenan. To amma kada ka zama ɗan kallo. Ɗan kallo an yi asara, ɗan kallo an taɓe. Za a zo gobe kiyama kaga ‘yan masallaci masu aiki a masallaci, malam ga abin da ke kai ku kana ɗan masu masallaci, kuna jikokin ‘yan masallaci ba a yin komai da ku. To ka kuwa haka za ku dinga gani ana ba su ladan su kwantena kwantena. Ana ba su ladan su. Za ka ga ana cewa annabi ya jefa a lahira har an ɗauko masa fayil ɗin sakamakon ayyuka, ya ga ladan shara ya fi dukkan kowane lada. Imatatul aza anil masjidi ya fi kowane lada. Yanzu ku duba mu yan anguwan nan da daman ƴaƴanmu ƙilla da za ka gamsa cikin wannan aikin. Ka yi musu magana maka yi a banza. Alhaji Ibrahim. Sun da me ƴan ƙauyen nan za ka gani ko ina. Su ne za ka gani ana ta rikici da su, ana ta kokowa da su. Mu ko ƴaƴanmu ba. Shin su daban suke?
Gida.
Gobe kiyama fa wa'annan yaran Allah ta'ala ya kafa ku, Allah ya ƙarfafa muku ibadi. Kada ku zame koma, ku koma na 'yan birnin. Yadda kuka yi a nan ku koma masallatan ku koyi haka. Wannan abin da kuke yi gaskiya ne. Annabawa aka turo su yi. Annabi Ibrahim ba ka ce masa tahir baiti lit-ta'ifina wal akifina war ruk'i sujud. Baki da kuka zo daga inda kuka zo za ku yi itikafi, ku yi itikafi abunku, akwai ƴaƴan masallaci za su yi muku aiki. Su share. Na daɗe ina ta fata tun da na je aiki na je na ce ya Allah, mu ma dai ka sa mun ga ana sharan masallaci, mutane na cikin masallaci. Gashi Allah ya nuna. Lokacin injin muna kallon shi sai gani har yara suna bi sai su wurga masa wani abu ya cafke. Yau gashi a masallaci. So kuna zaune haka in dai ba kauyanci aka yi ba sai a yi shara. Aka zo kanka malam da ce to kai ma da kanka za ka yi haka, Malam Ibrahim yi haka, to a zagaya tsakanin mai inji, a zagaya haka, wa'annan sun yi nan haka, wa'annan sun yi nan haka, ko tun ana bi ana bi a haka za a share shi. Ba mai fita, tahir baiti. To amma matsalan a ce kaga ana sharan masallaci, inda za ka duba sai kaga kai ba naka. In ka koma cikin matan masu bi suna shara wanda ake faɗa da su, wanda mata faɗa ake da su akan sharan nan, tunda in ba wani wata saba sai gansu a baya nan. Nan kuma ai kun wuce horon ku ce to ai mu ana shiga can ana mana shara, saboda haka na ce to a ja iyaka, ga iya naku daga can, ku yi haka. In kun tara amma dole ba zo mu ɗauka kuma ku. To dai ba za ku je ku kai bola ba. Yace to ai tun da yake ba za mu kai bola ba to ku bar mu nan, za ka gansu sun bugo wajen har wajen abun nan tsofaffin nan, amma an ka duba ba naka. Naka Allah ya sa ba su da rabo ko kai ƴan wuta ka haifa. A saratan malam, kai naka ƴan wuta ne, naka ba su da rabo. Ka leka ba matanka, ka dubi yara ba ƴaƴanka. To kai Allah bai yarda da kai ba ne, ko kuma kai kuma ga kanan kana son ai da kai, in kai kaɗai kake ta tsaye, kuma sannan ka koma cikin su ka kwana, ka nemo abinci ka kai musu wannan kattin banzan. To ba ya za mu yi haka. Ni aiki na faɗi, ya shafe ni ya shafe ka, dole in faɗi da wani na ma shi ma shuru ko shuru a kai. Ko juma na ai na jin ka kana ihu a masallaci, to jama'a tashi ai shara ce, waliyan Allah. Karatu ya isa haka, mai bacci ba tashi, mai menene ma tashi. Ina fama da abin da nake fama da shi, ainihin abin nan. Malam zai ce kaga yara sun zo da kwata, su ne sharan masallaci, su ne sharan kwata, su ne tara ledoji, su ne tara kaza, su ne menene kaza. Wannan bai musu ba, su wuce cikin kwata su shiga ciki, su haƙe ƙasar da take ciki, su yi menene. Da za ma a ce ba su yi noma, su gudu da gudu za su yi noma, ana ce kai ɓata ƙasar kuke, ba za a yi noma ba, kai shi za a yi. Wallahi da za ga su da na girman su sun jira su yi noma. Mu kuma sai kallo. Mu Allah ya sa ba mu haifi ‘ya'yan girki ba, lam nalid illa fujjar, fajirai muka haifa. Wallahi da takaici. Ba na ka a ciki, kuma ba wani wuri suka dai ba, yau da a ce a'a su ma sun samu masallaci can sun je sun tare, suna ta tsaye to shi kenan duka yi, duk gyaran masallaci muke. Ba inda suka je suna zaune. Wanda bai share masallaci kana ka zai ma sharan gida, har gidan ka kai za ka yi da kanka. Na turbe? Ba zai ba, abin a burfai da ku. Eh? Ba zai. To, ya tafi a wani. To, To kaga ka rasa to wani irin ƴaƴa muka haifa?
Bola ma na tafi yawa.
To wala idan na zo inda zo sallah da wato dai in na kan bi sahu sahu duk na ku sahu sahu.
Bola.
In yi sallah in kalli sahun farko, in koma sallah sahu na biyu, in kalli na uku. Ka ga wasu yaran malam yadda ka san wani dakaru, in ka ɗauke ka tashe shi daga wurin sa malam bala'i zai. Yau za ka gan shi a wurin, in ta juye juye hali cikin sai juye ya fita, malam in ya zo ya kabbara yana nan, gobe sai ka tadda shi a matsayinsa. Amma ‘ya'yanmu sai ka koro su. Idan ka koro su ma ba za su yi sallah ba illa ma dumta alaihim qa'ima. Ai ka san wannan sallah ba ta. Ba ta sai dai ta bakin Alhaji Shehu Najima ce to malam in na dakata su ba zan yi ba. Yana nan ku. In na dakata su ba zan yi wannan abun ba. Ce kai ɗan kaɗan ka tura in abun ka ga ba zai gangara ba ka wuce kaga za ka rasa. Allah jamilu yuhib a ba ne Allah shi jamilu ne yuhibbul jamala fatajammalu a hadisin ma daga ce mutum na ce Allahu jamilu yuhibbul jamala fatajammalu kai abina amma ba ta tsallake kuma zama ɗawi su kuma afuwun ne shi yuhibbul afwa yana son afuwa amma ai akwai wurin afuwa ba ko ina afuwa take zuwa ba. Akwai wanda in an masa afuwa an kashe shi getta shi ai masa intiƙami.
Wanda shan baki.
Eh shine ai wannan ai aikace zo da shi. Wa ahlahu ainihin ina son masu afuwa. Allah ta'ala hayyun. Eh
Wajen abuwa ɗin ko yana magana a kan na zalunci ka bari ma ya Allah ya saka.
eh eh eh
Ba wai zancen wani ba ta ba Allah ba.
ba haka yake. Idan misali an zalunce ka, ka yafe. Idan aka zo ka yi maka abun nan ga abun da ya kamata ka yafe tun da shaksiyar ka abun ya shafa. Baka ga shi shugaban halitta ba,
Sallallahu alaihi wasallam.
bai taɓa faɗa a kansa ba. Wani ba ƙauye da zo ya same shi kawai ka san irin soyayya so ya kawai kama shi ya ja shi ya ce ya Muhammadu, wannan kayan ba zai maimaito ba, ba naka ba ne ba, ba na kaza ba, ka sa a bani kaza. Sai ce amma ka duba ka yanke ni a nan kalli jini. Sai ce ka yi haƙuri, afuwan, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, yanzu ba ni abin da za ka bani. Sai yi dariya. Sai ce ku ɗora masa buhu biyu. Kaga wannan afu, kaga wannan mugafali ne, bai ma sani ba, shi bai ma san abin da ya ba, shi a wurinsa soyayya ne. Duk abin da ake shi ba ma ruwan shi kawai ba shi. Bai duba yadda aka samu ba, bai duba yadda aka ɗauka aka ba shi. Wannan shi ne afuwan da ake mutu ya yi afuwa abin da ya shafi shaksiyarsa, ba shi ne can baya ba. Ni ce ma kai ka san bani da ruwa, ka ki zuwa ka ɗauka ɗebo min shi ba komai je kawo ka. Ka tashi ka je ka ɗebo ruwan ka daga. In ma ba su ɗebo maka ba, ke zan Allah ka wani zo ɗebo ma. Har ma ya zo, har ma dame ka ce, yaya kana son ruwa ɗebo ma? Amma yayan ka bar ruwansu. In za ka mutu ka mutu. In ka ga ɗanka a wurinka ainihin kuɗin makaranta ke nema. Ya gaza a ladabtar da shi a makaranta sai zai ci a bashi kuɗin aski ko abinci. Wannan cin gida kenan. In babu abincin nan ya haɗa kai da gwiwa har na zama mutumin kirki. Ga irin nau'in abincin ma da ke so, ba wanda ka kawo ba. Ba na ce warda bi ma qasama Allahu lak. Takun aganan nasu. Ha, so kawai ka kawo abin da mai daɗi. Ko naka ko na sata. Duk abin da zaka ɗebo ka kawo. Allahu hayyun. Allah mai kunya ne, yuhibbul haya. Wato Allah na da kawaici. Kuma yana son mutum mai kawaici. Ko da za ka cutu akan hakkinka, kawaici na da kyau. Ku dubi ba tana na Minhajul Muslim. Ta zo tana cikin ɗanta, sha da Allah kun ga wane tana rarrabe shi ga to Allah. Tana neman ɗanta shine tana wani rabe-rabe ce kai mutum.
Ba zai yiwu ba da in zubar da mutunci na kwanda a rasa ɗana. Da in yi asarar kunya ta kwanda a rasa ɗana. Ɗa guda. Yanzu wannan za ta ce maka abinci a sarari? Za ta ce maka kayan marmari a aji? Za ta je makwata ta ci abinci? Wanda suka taso sun ga abin da suka gani. Wa ahlahu, yana son tun mai kawaici. Allahu barrun. Allah mai kyauta ne. Yuhibbul abrar, yana son masu kyauta. Ko kuma Allah mai da'a yana abun nan ne. Yana kyautatawa, yana son duk masu kyautatawa. Shakurun, yakan gode. Ɗan kaɗan za ka yi Allah sun ya gode ma, ya ga ikhlasinka, zai baka lada da yawa. Yuhibbu shakiri. Allahu saburun. Allah mai haƙuri ne. Mata na kan kwanancan, ku taimaki Malam Hamisu mana, ba sai ya taso ba. Ku dubi inda kuka ba su gasu can bayan ku suna wasan su. Na can bango waɗannan yaran, Malam Yusuf bai zo ba, haka za ku ba su. Yaran ku turo su gaba. Kuna jin sai wani ya zo? Ki kwaso su duk ki turo su gaba, su tsallako gaba. Su gaba kyan take tsallako su gaba, tunda su biki yawa nan wurin. A gaba nan ba za su iya wannan tsalle-tsallen ba. Allah saburu yuhibbu sabiri. Allah halimun, yakan haƙura. Ma'ana wannan halimun yana ci yana kuma ya ƙyale. Yuhibbu alal hilmi, yana son mutane suna jin ana cutar da kai ka ƙyale. Tunda abun ba zai tsallaka ba, za ka kalli makoman wannan ce za ta yi illa wa addini ko ba za ta abun da zai wa illa addini ina ba a kyalewa. Fali mahabbatihi subhanahu littauba, kuma haka Allah saboda soyayyansa ga mutumin da ya tuba ya karyo, wal magfirati wal afwi was safahi, khalaqa man yaghfiru lahu. Yasa ya halitto wanda zai musu gafara. Yana ce da za a zauna ba sabo ma sai kwashe su ya kawo masu sabo su tuba. Wa ya tubu alaihi, yana amsan tubansa, wa ya'fu anhu. Wa qaddara alaihi ma yaqtadi wa al-makruhi, ya shirya masa abun da zai tabbatar da faruwan abun da bai so, don abun in ya auku ya tuba. Wa al-makruh wal mabghudi lahu liyurattiba alaihi al-mahbub, don ya ɗoro soyayye akai. Ka duba wanda aka kaddara wa Adamu yayi don a samu abu da za a samu a duniya. Al-mahbub lahu, al-maradi lahu. Wa tawassutuhu ka tawassut al-asbab al-makruhati, shigansa tsakani kaman shigan tsakanin hanyoyin al-makruhati al-mufdiyatu ila al-mahbubi. Ga su hanyan abun gudu ne, abun kyama ne, mai wuya ne, amma zai tsallakar da mutum wurin ni'ima. Wannan shine wanda yake da suna mashhadul asma'i was sifati. Sauran ko da mutum karatun ya je ko ya nemi asalin wannan littafin, zai ga nunkin bayani akan wannan. Mashhadu ziyadatul imani wa ta'addudi shawahidihi. Mahangan daɗuwan imani da yawaitan ta'addud shawahidi, hujjojinsa. Imani na ƙaruwa, mahangan ƙaruwan imani. Wa hadha min altafil mashahidi, wannan yana daga cikin mafi kyawun wa'annan mahangogi. Wa akhassiha bi ahli al-ma'rifa, Ya fi keɓuwa ga masana. A duba wa atharul hasanati was sayyi'ati fil qulubi wal abdani wal amwali amrun mashhurun fil alam. Gurbin alheri sai ka cire sayyi'ati ka ce fil qulubi, a zukatan mutane. Duk mai aikata aikin alkhairi to zaka ga tasirin alherin a zuciya, tasirin alherin a jiki, tasirin alherin a dukiyarsa, amrun mashhurun fil alam. Zaka ga mai alheri ya bayar, ya bayar, ya kyautata, ya taimaka, sai ga lamarinsa ƙara haɓaka yake, ƙara ɗaukaka yake, ƙara yaɗuwa yake, ƙara san shi ake, ƙara kaza ɗinsa ake. Shine ma'ana atharul hasanati ko gurbi ayyukan kyautatawa a bar me wasayyi'ati fil qulubi wal abadani wal amwali amrun mashhurun fil alami. To ai kaga ɗayan ma haka ko wa atharu sayyi'ati kenan, gurbin cuta, sakamakon cuta, abunda cuta ke haifarwa fil qulubi a zukata wal abadani wal amwali amrun mashhurun fil alami. Mai alheri ana fahimtansa, mai sharri shi ma ana ganin illolin sharrin a sarari. Za mutum na mugun abu kaga kila ya kwanta rashin lafiya ya rasa mako mai jinyarsa. Wala yunkiruhu dhu aqalin salimin, duk mai hankali kubutacce bai shakkan wannan, bai musanta wannan gurbin aikata alheri da gurbin aikata sharri. Bal ya'rifuhu al-mu'minu wal kafir, mu'mini ya kai hatta kafiri, wal barru wal fajiru, mai da'a mai imani da ma watsatse ya san ainihin tasirin kyautatawa, ya san tasirin sharri. Wa shuhudul abdi hadha, halartan bawa wannan, hangen bawa wannan fi nafsi a kansa wa fi ghairi. Wato in tafiya ta tafiya ka kalli kanka, za ka ga kayi alheri a wuri kaza, kayi alheri, kayi alheri, take sai ka ga Allah ya kullan maka da wani alherin da baka yi tsammanin sa ba. Ko kuma kai ba ka son a sani, in ba ƙarshen ta ka tsinci labarin na ya je wajen wanda a tunani ba kai tunani ma zai iya sanin wannan abu ba, sai gashi ya fantsala ya je can. Atharul khair. Mugu kuwa in mutum ya duba ko ba ma mugu, za ka gani a karan kanka ka kulla mugunta, ka gama kulla muguntan aje a da sai ga muguntan ba ta kama ba. Wancan ɗin ka ga kamar taki aka sa masa. Duk mai hankali ka fara kallon jikinka ko rayuwarka, ka duba abin da ka gudanar, to in ka fara kallon ma na kusa da kai zagawa ne ma haka ne, wance ma ga abin da ya jefa ta, wane ma ga abin da ya jefa shi. Shine ma'ana shuhudul abdi hadha ko fi nafsihi a jikinsa, wa fi ghairihi a waninsa, a fili yake. Wa ta'ammuluhu da la'akari da shi, wa mutala'atu da kallon lamarin wannan a fili yake, a sarari yake. Mimma yuqawwi imanahu, abunda zai daɗa wa imaninsa ƙarfi, bima ja'a bihi rusulu, da abunda manzanni suka zo da shi. Idan wani lokaci ya ce kai wannan lamari Allah ne kawai ya zo da shi, Allah ne kawai ya yi shi, kai Allah ya saka manzanni, manzannin nan gaskiya ne. Wa bithawabi haka ladansa, wal iqab. Fa inna hadha adalu, wannan adalci ne mashhudun gananne, mahsusun ana taba shi hissu, ana jin shanshinansa fi hadha alami. Za ka ga bai kyautatawa mai kyautatawa ga yadda ya durƙushe ikare da duniya.
Zaka ga mugu ana tsoron shi, ana tsoron shi, kowa na neman tsari daga gare shi. Malam ya tashi durƙushewa zai irin wata mummunan durƙushewa. Ina jin akwai mutumin da ya mutu a wata jiha. Yan jihar suka ce su wallahi sai sun ƙona shi. Ka aka musu shi gari. Ba ina son ka faɗi sunan shi ne ba. Amma dai abu ne da ya kamata a yi la'akari. Kirikiri suka ce sam, yan garin aka fara zuga ana cewa wallahi ka a kawo shi, abun ne shi a can, abun ne shi a can. Da ana neman shawara ba ta iya saka yan garin ne suka rantse. Wani daga nan ya tashi ya ji irin abin da ake, ya tashi ya je ya samu wani babban mutum daga cikin yan garin. Ya ce Allah shi, ashe Allah ranka da ashe wani ya mutu. Ashe wani ya mutu. Mutumin nan da kan kujera sai faɗo ƙasa. Ya sajada su shukuri. Ha! Ni ina son in baka nasiha ka yi magana ana ce shi wallahi wallahi da ina gida ina daga cikin wanda su kona kawai. To mana mutum zai alheri ko ya masa wannan? A wannan duniya. Na ce yana alheri kuma yana da abin yin alheri kai. To wannan tun daga duniya. Yan uwanka sun za su fara kai ka wuta tun da yake duk da dai ba musulunci ne ba, jahiliya ce. Jahiliya ce ta sa tun da babu musulunci jahiliya ta zauna. Wa mathubatun wa uqubatun, da sakamako na nasara na lada kenan. Wa uqubatun, da uqubobi ajila ta kusa kusa take uquban ba sai je lahira ba. Dalatun ala ma huwa a'zamu minha. Liman kana lahu basira, amma wannan sai wanda yake da basira. Wai basira na lamba na nawa ne, manzila ta nawa ce? Jarraba ba za a ce ba. Kan wanda ya leko na kallon ku tambayi juna ku faɗi. Tunda ku sai da kuka yi basira. To sai mai basira zai iya gano irin wannan. Wanda kaga mun kusa kullewa, ya kamata mun kulle da haddan kuma ko da mawdu'a. Saboda kana sai dai mai basira. Kun san an yi bayani a basirar nan. An yi bayani. Kama qala li ba'd an-nasi, ya ce kamar yadda wani ya taɓa gaya min. Idza sadara minni dhanbun, ya ce yana ba da labarin kansa, ya ce idan wani laifi ya bulla daga gare ni, na aikata laifi, walam ubadirhu, ban yi maza na nemi gafara ba, walam atadarakhu bitauba, ban tuba ba, in tazartu athara sai atharahu sai dan yanzu na jiran sharrin da zai biyo baya, ba a daɗewa ku sai na ga sharri. Fa idza asabani, idan wata musifa ta zo ta faɗo min, aw fawqahu, ko sama da abun da ba na yi, aw donahu kama hasabtu, yakunu hijji raya, wanda sai zama tunani na, imani na da don imani na a lokacin ya zama hijjiraya, hijjira ainihin wani al'ada ta ce, wannan al'ada ta zama ɗabi'a na a lokacin. Sai ce in abu na aikata laifi, na jira na jira, sai ga masifa, ya ce to wannan al'ada na, wannan ɗabi'a na, sai ce ashhadu an la ilaha illallah, ga abun da na yi a can, ga abun da ya same ni a nan, tabbas ba abin bautan gaske sai Allah, wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wa yakunu dhalika min shawahidil imani, wannan sai zama dalilai ne daga cikin dalilan imani, wa adillatihi shawahidil imani. Tunda ba an ce mashhadu ziyadatul imani ko wata addud shawahidihi. Kaga imani zai ga mutum ya aikata sabo, bai je ko ina ba, bai tuba ba, kwatsam sai ga abu ya same shi. Sannan in ya tuba kuma sai ga abun ya ƙyale ya wuce. Fa inna sadiqa mata akhbaraka annaka, mai gaskiya duk lokacin da ya faɗa maka magana, ya baka labari, idan fa'alta kaza Wa kaza tarattaba alaihi min al-makruh. Idan fa kai kaza kai kaza, zaka ga mummunan sakamako. Mummunan sakamako zai faru a gare shi. Tarattaba min al-makruhi alaihi kaza wa kaza. Faja'alta kullama fa'alta shay'an, sai ka zauna duk yayin da ka aikata wani abu min zalika hasala laka ma qala. Sai kaga abin da ya faɗi nan ya same ka min al-makruhi. Walam tasdad illa ilma. Anan ba abin da zai ƙara da zuwa gare ka sai sani bisa diki mutumin nan ne gaskiya ne. Wa basiratan fihi. Walaysa hadha li kulli ahad. Kai dai wannan ba kowa kan faru gare shi ba, bal aktharun nasi tarinu dhunubu ala qalbihi. Wato zunubai kan yi katutu akan zuciyarsa. Rin ya yi kanta zunubin ya taru ya taru har ya daskarar ya lullubar da zuciyar. Fala yashhadu shay'an, bai ganin komai min zalika wala yash'uru bihi albatta. Wa innama yakunu hadha alqalbu fihi nurul imani. Irin wannan zuciya da kaga ta yi wannan tunani akwai hasken imani a cikinsa. Isa ka yi wata Allahumma ja'al fi qalbi Nura wa anqadha Nura wa amma ilayya Nura wa jami'i jasadi Nura. Wannan nuru shi kan sa mutum ya dinga ganin wayannan abubuwa. In ku ba haka ba sai ya zama cikin waɗanda ba su hango komai. Eh.
Idan mutum ya yi wannan ya yi
Eh.
aka sako shi masifar bai gano laifin shi ba, shi ne zai zama rami zai hana shi.
Rano ne ana shiga ne ya ma yi laifin masifa ma ta same shi bai ma san masifar ta dalilin wancan laifin.
Rami.
Rano ne. A ce mutum ya shiga masifa ya zan ce Allah ya ɗora min masifa, Allah ya ɗora min masifa, kila zai bani aljanna ne. A da zai baka aljanna baka san ma abin da kai ba, balle ka tuba. In ka tsinci mutum ya tsinci kansa cikin wata masifa, dole mutum zunubansa zai hango, zai tunano. Kai na yi wa Allah wani abu, Allah tuba nake, Allah tuba nake, to da rabon kila zunubansa ba za su yawa ba, za su narke ya narkar da su, don ana sai je lahira haka. Amma wanda zunuban suka yawa ƙyale shi ma ake. Ta kai Allah ya khidlaninsa. Wa ahawiyatu dhunub wal ma'asi ta'asifu fihi. Kaga innama yakunu hadha alqalbu fihi nurul imani, nurul imani ko amma iskan zunubai, iskokin sabo na bugawa a cikin zuciyar. Ka san ku aka haɗu ga fitila ga iska. Kazo sai sa a za ɗore. Idan fitilar nan na da ƙarfi takan fi ƙarfin iska. Hatta gaji ta kwanta. Tunda ana rage ta ta wata hanya. Idan kuwa iskar nan ta fi fitilar nan ƙarfi mutuwa take. Ƙarshe mutum sai dai dulmaye. Fa huwa yushahidu hadha wa yushahidu hadha. Hasken nan na nuna masa duhun nan, iskan nan na gushewa. Wa yara hala misbahi imanihi, yana kallon rayuwar fitilar imaninsa ma'a quwwati tilkal ahwiya, tare da ƙarfin wancan iskan mariya. Fayara nafsahu, a nan ne mutum zai tsinci kansa a duniya. Kamar nan yanzu mutum yanzu a cikin rayuwarmu nan ka rasa inda za ka so ka kanka. Ka tashi nan a toshe, ka tashi nan a toshe, to ya za a yi? Da zama Ibrahim ke cewa kwalejin Ibrahim ke cewa to yanzu ya za yi? To irin wannan ne. Kaga ga ɗan hasken ka gan shi, ga tsiyar wannan duhu. Yana bugawa yau da za ka koma cikin su ka narke za ta alhamdulillah. Allah ya taimaki baba ma ya daina wannan abu. Ne? To ga ƙarfin in ƙarfin hasken nan na nan suna nema su dushashar da kai, kai kana nema ko za ka samu wani daga ciki. To haka mutum zai zauna a wannan rayuwa. Ɗan hasken wannan hawa da naka da nasu ya haɗu ana nema a kashe wannan ɗan hasken da kake da shi. Da usulubi da ai wannan kana tsanantawa, ai addinu yusrun. Sai a nemi wanda ya fi ka shekaru mai zai baka abu na yi ma wazi.
Ai addinin Islam ai an tsananta, ai an yi ce mu ne ma muka tsananta. Mu fa mun dubi yadda sahabbai suke yi. Mun dubi yadda bayan Allah ke yi, ni nan me na yi? Mun tsaya mun karanta yadda annabi ya rayu, mun ga inda annabi ya mutu, mun ga irin abin da annabi ya bari. Me muka yi? Gufira lahu fa shi fa ma taqaddama min dhanbihi. Shine yake tsayawa har kafa ta kumbura. Ya tafaffashe. To mu kuwa in kaga kafar mutum ta kumbura, in dai tsayawa ne, sai da wurin billahi na karan zur.
Ba da ba da ya kwana kuma ba bacci ma.
Eh, to a kwana wurin. To, subhanallah. To kaga mutum ga ɗan hasken imanin, ka gano abin da ka gano. ‘Ya'ya suna so su binne shi, mata suna so su binne shi, dangi suna so su binne shi, abokai ma so suke su binne, ba su yadda kai wani wace ta yi wani abu na kai, ai ba haka ake ba, ai addini kaza kaza, ai menene kaza. Malam, sai sun taru sun tsa sun durƙusa da kai, in ba fitilar kana da ƙarfi ba, ba ka iya ƙarasa ba. Ya ce to shi kenan, tun da jama'a su yi ta magana da yawa, shi kenan. Hasken ka ya mutu mudus. Fayara nafsahu, sai ya tsinci kansa karakibil bahari, kamar wanda ke cikin teku ne, inda hayajanin riyahi, inda iska ta taso. Jirgin nan yayi sama yayi ƙasa, yayi sama yayi ƙasa. Wani ruwa yayi wani duka, ƙarshen ta ma sai ga ruwa cikin jirgin. Ko da babban jirgin, ai dole sai da wani injin kwasan ruwa in ya shiga wani wurin. Wata kallubi safina, da jirgin na tangal-tangal, wata kafu'iha, da za ta kife nan, za ta kife can. To haka farayuwar duniyar nan take, haka ake zaune cikin ya kunna kenan. Duniyar nan ma daidai take tafiya. Dama kullum su masu aikin alheri yan kaɗan ne, muyagu suke da yawa. Wala siyama, ballantana ma idan kasarar bihi, shi mai jirgin, idan jirgin nan ya karye da su. Ba ana jini ka samu mai aure. Aljani suna ku ai mu tattara mu kama shi mu sashi a keji. Yawan nan namu ai bare sha ba. Idan kasarar bihi, in jirgin nan ya fashe, wa baqiya ala lauhin, ya zama akan wani ɗan katako, talla abu bihir riya, iska na wasa da shi. Fa hakaza almu'minu, haka mu'mini yake a wannan duniya. Kana cikin haɗari, kana ga ambaliyan ruwa, ga mutane masu su fi ka, kila ga kifaye, ga dorina, kila duniyar ta fasa jirgin. Kaga daga inda ta fasa jirgin tana tsama rikici ya kare, can ta tsinka ga wani ɗan katako can da mutum aka yi, ka san kwa sai ta yi ƙasa, sai kan mutum. Wannan sai dai Allah ya tsayar da mutum. Idan kuna da yawa, ta kifar da na kifarwa, mai kai labari ya kai labari. Saboda baqiya ala lauhi tal abu bihriya, kai shiga aljanna sai mai rabu. Fa hakaza almu'minu, haka mu'mini ya kamata ya rage. Kenan a nan abun da katon ke nuna mana, babu gudu, yanzu muka ga abu ge, yanzu ne za mu kama hau. To dama haka musulunci yake, haka yake, haka yake wannan tangal tangal, haka yake, haka yake cikin irin wannan hatsarin, haka yake, haka yake cikin wannan abun da ya ce to mu je zuwa.
Idan mai iyali ce ko su yi ce wanda masu ba su iya
Ba junya yi dole shi ne,
ba zai kawai sai a kwana.
sai dai a tsaya a haka. Kai ma ai ma kama dawo, kai ma kana ce sai dai su biyo ka, ai ba za ka haƙura ba.
Ƙwarai na ba.
Yushahidu nafsahu inda irtikabi dhunubi, haka zai dinga kallon kansa wurin aikata zunubai. Idza urida bihi alkhairu, In an nufe shi da alkhairi, haka mumini zai zauna. Wa in urida bihi ghairu dhalika fala hawla wala quwwata. Fa qalbuhu fi wadin akhar. Wa matan fataha hadha albab lil abdi, duk lokacin da wannan ƙofa, wannan gate ya buɗe wa bawa na wannan zama cikin wannan gwagwarmayan, zama cikin wannan haɗarin, a wannan tangal-tangal ɗin, in tafa bi mutala'ati tarihil alami, zai yi amfani, zai fa'idanta da ainihin karantan tarihin duniya. Muna da tarihi guda biyu wannan. Tarihin Annabi Musa. Ka debo ka dubi yadda aka haife shi. Ba tukuna ba, zamanin kansa da aka haife shi a zamanin da aka samar da shi. Zamani ne abu ya kai ƙololuwa wajen hatsarin neman irin shi. Sannan aka haife shi a inda aka haife shi, aka karya da jefa shi ruwa. Ya je gidan Fir'auna, ya tsallake, ya samu shiga, Allah ya masa makoma, aka da shi ya girma, ya sake girma, ya sake shi shiga wani hadari. Ya fita tsautsayi, ya sake kisan kai. Aka yanke masa hukuncin kisan kai, ya sake nausawa wa duniya. Ya je can inda ya je, da yake mutumin kirki ne da harkokinsa da sauransu, ka dubi abin da ya samu, ya samu makoma. Maimakon ya zauna a garin, ya ce zai koma gida. Ya tashi koma gida, sai aka ce to yanzu ma ije a matsayi shi yanzu jakada ne daga Allah. To Allah, ina zaka bulla wannan hadari? In kana karanta wannan tarihi ga aikace ka ce kai, kana kaddara ce in kai ne ya zaka ce kai, ni kan ba zan iya ba. Ka je ka ce masa abin da yake halaka. Ka je ka karɓi banu Isra'ila na kurkuku da sauransu, ka tsallakar da su. Allah zai fa kashe ni, ina da laifi a fada. Sai ba komai. To taimaka min da wani. Ya shiga kuma ishi nasara. Jama'an da ya ɗebo ba je ko ina ba, sai suka ce mana to yanzu sa mana gunki. Bai ji Allah na ilaha kama lahu. Kuma da can ba wani Allah ne ya warar da mu in muna sa ilahu, me yasa ba za mu bauta Fir'aunan ba? A'a, ai saboda kaza, a'a, ai saboda kaza. Ya fatattaka wannan, ya ce to yanzu bari da ya je ya samu kayan da ba za a bata ba. Allah na neman shi. Ya sake tafiya, take akai kwamiti aka sa Allah. Haza ilahu Musa fa nasiyahu. Ya zo ya tarwatsa su, ya sake fasawa, dukkan ya ci nasara, ya kawar da duk abin da ya kayar. Ya sake tafiya garin da za a je, ga garin da aka je, ya je shiga. Ya je nan ma garin mutanensa na ba a magana abin da Ƙaruna yi masa, ba magana ‘yan ƙanana ƙananan rikici da suka same shi. Ga garin da zai shiga, mutanen garin suka je ba zai yi ba. Idhhab anta wa rabbuka faqatila. Inna hahuna qa'id. Je ga Ubangijinka. In kun fa in tunda inna fiha qauman jabbari, mu ba mu shiga dan wurin. Abin da za ku yi min kenan? Ku dubi inda muka tsallako lamarin Fir'auna mun samu fitowa, Allah ya mana. Ku dubi abin da Allah ya mana, ku dubi abin da Allah ya mana. Gagare mu shiga ciki, Allah ya ba mu wannan gari mu je mu kafa mulkin mu da sauran, za ku ce ba za mu iya ba. Sai koma wurin Allah, ce Allah man da ikon kowa sai kai da wannan dan uwan nawa. Sai ikon Allah, kai kana da dan uwan yanzu ko dan uwan baka da shi. Mu yanzu zai ka tadda a da aduka akuka. In ka tashi za ka yi wani aikin alkhairi, dan uwanka ne zai shatale ka. Ko kuma a haɗa za a zage kai, sai ka tadda da ɗanka a ciki. Abin da aka shirya aka yi maka, a rusa ma ‘yan rumfa da ɗanka a ciki. To, kaga ba damuwa tun da duniyar haka take. Gudubi da rayuwar ta Annabi Musa. Ana aka ce to shi kenan, manta da su, ba za su shiga da aka jefa su cikin ɗebuwa. Hasali dai Annabi Musa a cikin jaraba na ya mutu. Da shi da ɗan uwan nashi.
Ya mutu, shi ma ya mutu. A ƙarshe sai dai ɗalibansa ne suka samu shiga gari. To malam, me ya kamata mutum ya yi a yau? Haka. Kukan ce ya za mu je mu ci gaba. Ku mu ci gaba da wannan aiki. Zuwa Allah ya ɗauki ranmu kawai. In abun da muke nema ya samu, falillahi alhamdu. In ma ba ya samu ba, mun dai bautata wa Allah. Ga tushe nan, in Allah ya karɓi abun, kila daga cikin ɗalibanmu wani ya karɓa, wani je ga ya yi masa, wani ya sadaukar da rai ninkinmu. Kila ina da takawar da ba mu da ita, Allah ya bashi nasarar ta hannunsa. Amma wai maganan aja da baya bata taso ba, mu je zuwa kawai. Tunda in ka tafi, to ina za ka je? Ka bar ma manhajin lahi. Ga Annabi Sulaiman, kaga irin yadda yi, da inda ya tafi, da inda ya tsaya ya dinga aiki tsayin daka, kuma ba a zaune yake ba cewar ina du'a'i ina kunuti, Allah ka ba mu nasara, Allah ka ba mu nasara. Allah in ma yana da kunuti yana aiki, ya sa ido. Kaga ba dole ka sa ido, kai na ka kai na mutane. Shugabanci bala'i ne, ni'ima ce, amma fa aiki ne. Nan ma kai ka danda kaga mutum yana bibiyan mutane, yana bibiyan yaya, yana bibiyan dangi, yana bibiyan har dabbobin da ake hawa. Ma har ta kai har rundunar tsuntsaye ke yi dubawa waye ya zo waye bai zo. Jama'a, ina malaman makaranta? Yanzu ku duba a ce kana fo master ba ka san cikin ɗalibai wani bai zo ba. Gaskiya baka cancanta ba ka zama malami ba. Ya dace wanda duk bai dawo ba, babu sani babu sabo. Ya ƙara kwana ɗaya a kan me zai ƙara. Ka dubi huɗu huɗu da ya fita aka ce ina yake, ya ce aka ce ya fita. Ya yi me ya fita. Ya ce to wallahi zai masa azaba, ko kuma dai farko zai kashe shi. Ina dawowa hukuncinsa kisa kawai, ko kuma a yi masa azaba wacce take azaba, sai dai ya zo da wani dalili na kalla. Kaga ko da kuka tafi hutun nan kuka je kuka zama, to in Allah sa malaman nan sun ji karatun da aka yi, za ku rena kanku wannan karatu. Dan ya kamata ya muku discipline ɗin da ya cancanta, wanda duk bai zuwa makaranta in ka ƙyale wannan ka ci amana. Yaro bai zuwa makaranta, a ka bugawa baban shi. Hatta in kuna so shugabannin zan ba su kuɗin waya, su kaɗai ne da su riƙe waya shugabannin. Duk ɗan da bai zo ba, master ka ɗauko magana ka kawo a shugaba, kai kuma shugaba ka kai biris da ita. Tunda idan master ya kawo maka kai biris da ita, za ta tsallako ta ta same ni. Saboda haka nan bayan nan yaron duk da baya zuwa, to fa lalle ne a yi discipline ɗinsa. Wannan shine sakamakon karatunmu na tafsirin bana. Idan ba ku yi haka ba, to kun san misalin mu kamar sallil himari hamilu asfara. Mu ne jakunan nan da ake magana. Muna da alƙur'ani amma mu jakai ne, ba mu aiki da shi. Tilas duk wanda bai zuwa a nemi yadda za a kwata sai zo kai mana bayani. In kuma ka san da ba ka san a kota ɗanka, malam ka janye ɗanka tun wuri. Akwai makarantun da ba ruwansu so ko ka zo ko ka zo, in Allah kai mutum ɗanka je yi jarrabawa. Idan aka zo jarrabawa bai iya ba sai a ƙofa masa. Hatta ma wani ne je jarrabawa sai dai ba za a faɗi suna ba, aka ce kai kake so ka rubuta wa kanka ko a rubuta maka. Haka headmaster ya ce, haka principal ɗin ya ce, ya je zai rijista ya aka ce to ya zai ya kake so. Za ka zo ka zauna ne ka yi jarrabawa ko kana so a rubuta maka? Idan kana son a rubuta maka biya kaza, Idan kai za ka zauna ka rubuta, to ka biya kaza. Kai ba da mutum ya zo yana maganar kwali yanzu ka kalle shi ko. Duk ta baki abin da ke ce ma Umar, ku ce ma na Umar ka daina tsoron su holo ko ne daidai kuke ba su iya komai ba. In kuma ba haka ba, mutum ya gama makaranta, ya gama, ya gama. Ɗauki samar da ni ka ce to biya mi. Kun yi ta tun kana aji ɗaya. Yanzu ajin ka shida, ka yi uku, ka ƙara uku. Kuma gashi nan ma kana jami'a yanzu, to biya min Samarud Dani. Ni ban je ba, in baka ga ana samara samara ba. Mu kashe ilimin da kanmu. To saboda haka gaskiya dole a juye. Alhamdulillah, wasu daga cikin almajiran suna ce haka za mu ɗauka, za mu ɗauki matsayi mai tsanani, illa dai babu kora, amma fa kan za a yi maka na hudu hudu. Za a fige ka a yar rana. Inda rabo ka rayu, in babu rabo ka wuce, dama an sallama. Za mu zo da fom a cika, dama za ka haɗa ka je ka cika duk abin da ya same shi. Ba abu nan sai dai in ba ya ganganci ba, kamar yadda ake a soja. Ai soja akwai. Da maka wani ɗauke baban ka sai ya sa wannan, to yanzu ko yanzu fa aka kashe shi ba komai, ce ba komai, ku tafi da shi. Irin wannan fom ɗin kamata a samu a yi. Ba magana rububi, wannan ɗauko ɗansa ya taho, wannan ɗauko ɗansa ya taho, ce a'a. Mu fa nan aiki za a yi, in ka yadda koya masa discipline shi kenan. In kuma dama ka kana son ɗanka ne ya ci jarabawa, akwai makarantun da ake cin jarabawa, mun san su. Yanzu ma ba ma za mu ci abu kawai zai ce yaran mu ne duka. Ya ka ce a ce masa ga wani nan ku ɗauke shi. Mutum yana son ya gano wannan ƙofa, to ya duba tarihin duniya. Bi mutala'ati tarihil alam wa ahwalil umami, ka gani ya suka kare da duniya mutanen kirki. Wa mujrayatil khalqi, da yadda halittu ke tafiya. Balin tafa'a bi mujriyati ahli zamanihi, kai mutum zai amfana da abubuwan da suke gudanawa da 'yan zamanin sama. Wa ma shahiduhu min ahwalin nasi. Fadhunubu, zunubai, mithlu sumumi mudarratun bizzati. Hal tasma'una? Zunubai kaman dafi ne, suna cutar da jiki. Ya kaga ɓera an ka bashi shayi. Haza samu. Maimakon ya ganka ya gudu, sai ya tsawo ƙarƙashin fulon ka ya kwanta. Eh, yana jin za ka shigo ya daɗa shiga ƙarƙashin fulon ya kwanta. Ya yi mai, ya sha dafi. To haka zunubai suke, zunubai suna kashe zuciyar mutum. Fa in tadaraka, in mutum ya ci musu tun dauri, min saƙai bil adawiyati, shayar da shi kari makari. Tun da dafi ne yana da makari, al muqawibati laha, mai karya wancan dafi shikenan, wa illa qaharatul quwwatul imaniyya, sai a fi ƙarfin imani, ƙarfin imani, wa kana al hilaku, sai mutuwa. Kama qala ba'd salafi, al ma'asi baridul kufri. Sabo jakadu, ainihin zunubai jakadu ne na kafirci. Kama anna al-humma baridul mauti, kaman yadda ka san zazzaɓi, ainihin wannan typhoid ɗin nan jakada ne na mutuwa. Fa shuhudul abdi na ƙasa halihi, bawa ya hangi na ƙasan halinsa idan asa rabbahu wa taghayyur alqulubi alaihi, da canzawan zukata gare shi. Kaman karatun mu'amal qulubi na safe, idan mutum ya raina Allah za ga halittu su raina shi. Idan mutum ya wulaƙanta Allah za ga halittu sun wulaƙanta shi. Za ka ga Allah ya sa masa bakin jini. Da ina sabon Allah ya masa. Don haka ba wa shuhudu na ƙasa halihi idza asa rabbahu wa taghayyura alqulubi alaihi, da canzawan zukatan mutane gare shi, wa jufulaha minhu. Kaga mutane sun yi jafalu daga gare shi, sun gudu sun watsar da shi. Dan ustazu wane ne, almajiri ne, Ya tara jama'a yana ta koya musu yana mai, sai ka je ka tadda majalisar sa ta bushe. Amma a ilimi ya daɗa gaba. Martabarsa kaza a ilimi, kwanansa kaza a ilimi, amma kuma ‘yan jama'a sa sun koma kaɗan. Fihi ma fihi. Wansi dadal abwabi fi wajhi, da toshewan ƙofofi a fiskarsa. Wa tawaqqural masaliki alaihi, da wahalwan hanya gare shi ta tafiya. Wa hawanahu, da wulakantuwansa ala ahli baiti, ha a yan gidansu. Hal tasma'una hadha? Zunubi ke sa mutum ya tozarta har auren iyalansa. Za a ce ka saba zahiriya, ce saba wa Allah muka yi sa muka tozarta wurin matanmu, muka tozarta wurin ‘ya'yanmu. Malam, mun saba wa Allah. Kun ga kuma koma mu sake gyaggyarawa. Kuma duba mu sake sassakewa, mu sake canza tsari, mu sake zana menene, kada mu je lahira da zunubi. Sabawa Allah, soko-soko da dokar Allah, yakan janyo mutum ya kaskanta har a wurin ‘yan gidansu. Wa hawanahu ala ahli baitihi wa auladihi, da wulakantuwansa wurin ‘ya'yansa. Kai, kada ya kira suna. Wa zaujatihi, da matarsa. Wa ikhwanihi, da ‘yan uwansa. Sabon Allah ya faɗa haka. To kaga shi ga abin da ya ‘ya'yan za su samu, la yalidu illa fajira kafara. Eh? Yawa. Suka kangarin ba. Ai, da laifin yayi, da laifin malamai. Malamai su yi bagara ka ce an bani masallaci sun watse, sai ba ka da kirki, mugu ne kai. Zunubanka da Allah bai yarda da kai ba, don haka bai baka haiba ba. In kana magana ba kai kake magana ba, Allah ne ke sa magana ta zama mai kyau. Zaga mutum haziki ne na da fasaha ba wanda ke sauraron shi. Zunubi. Idan Allah ya soka, halittu za su soka. Idan Allah ya ƙi ka, ko shakka babu halittu za su ƙi ka. Wa tadallubuhu sababa zalika, da neman sa dalilin wannan, hatta ya alama min aina utiya. Ta ina matsala ta same shi, ta ina ya samu matsala a gida, ta ina ya samu matsala a wurin aiki, ta ina ya samu matsala a ɗalibai. Wa wuquhu ala sababil mujibi lidhalika, da faɗawansa dalilin da ya haifar da wannan. Mimma yuqawwi wannan neman wannan ɗin, tatallubuhu sababa zalika hatta ya alama min aina utiya. Wa wuquhu ala sababi, icimma kuma abun da yake nema ya gano ga hanyar ga bakin zaren. Mimma yuqawwi imanahu, na daga cikin abun da ke tada imaninsa, miƙar da shi. Fa in aqla'a wa bashara al-asbaba, idan ya daina abun ya durfafi hanyoyi dalilai allati tufdi bihi ila diddi hadhihi al-hal, wanda za su kai shi zuwa ga kishiyar wannan hali, ra'a la izza ba'da dhulli, zai ga ɗaukaka bayan ƙanƙanta. Wal gina ba'da al-faqri, zai samu wadata bayan talaucin da yake ciki. Wasurura, zai samu murna ba'da al-hazari. Wal amna, zai samu aminci ba'da al-khawfi. Wal quwwata, zai samu ƙarfi fi qalbihi ba'da dhafihi wa wahanihi. Hatta sakwarkwacewan jiki, mala akwai zunubi, akwai zunubai. Zunubai kansa zaka ga ƙafa ta kasa ɗaukan ka, jiki ya kwararrabe, shekaru ba su koje ko'ina ba, sai ka daddafa za ka miƙe. Ya ce girma ya zo, ya ce zunubi dai ya yi aikinsa, zunubi ya yi aikinsa. Domin Ammara yana shekara 90 da wani abu, yana harba kibiyar da ɗan shekara 33 bai yi.
In ya taɗe kibiya ya sake ta malam, sai dai ka ji ta tafi kamar Allah ya aika ta. Saboda an bi Allah, Allah ya tsare jikin. Wani daga cikin bayana kawai ya juya ina kan doki, shi ba riƙe shekarar sa ko nawa ne ba, kawai dai juya da kan doki kawai sai faɗo fam. Ya tangaɗi ya kaman shek zoba da take ya kasa ya sama ya tsaya. Sai Allah ya gafarta mana wannan abu da kai bai mana daɗi. An girba ga yara ga jikoki kaje ke irin wannan abu. Ya ce to jiki ne mun tsare shi muna ƙanana, Allah ya tsare shi da muka tsufa. Haka Ibrahim, akwai ciwon baya ko akwai ciwon kafa, akwai ciwon kai, kullum ciki ba lafiya. Malam zunubi ne. Kamuya muya. Kamuya muya sai dai ake wannan gaskiya ce ga tana zallanta, sai dai mutum ya ki Allah da gangan. Sai dai ki Allah da gangan. Dubi tsofaffin da sai ka tadda nan ran nan nake ce muku wata jatuma yar shekara 100 ba kaɗan ta zo nan muka yi magana, sai shekaran jiya daga cikin jikokin ta wani zai na ce ta ci a gaishe ka. Ko ba ta manta ba. Ta turo ta ce lallai je a kai ta malam baki da baki. Ina jin yanzu ta kulle ɗarin, ta kulle ɗarin Khamis. Eh? Ta kulle ɗarin. Wai amma ita ce mai cewa a kai ta malam. Kai ban san fa ka je kai abin nan, ka je baki da baki ka ce ina gaishe shi. Ce tashi hankali. Na ji. Ta kafa ta take tafiya tinkil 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 tinkil. Ba na za ga abubuwan ake maganganu ma da take faɗi. Mutum ya yi shekara 70. Ran da aka je 80.
A kai ma a kai da wata ɗin ba.
To, ina ruwan zai mutum ya zama kamar wani Abdulaziz kafinta. Ina raba. Ana. Ne ba jawan da yake cewa. Sau ɗaya, wai wajen magani sau ɗaya aka mata alluran gwamnati. Sau biyu. Duka sai dai sai wai. Sau biyu aka taɓa da kuma lafiyar ta wai ta sau nan wani ya ce gidigan. Ke da je ko baka san ma'anan shi ba abu ne mai kyau. Tunda ya buga ya buga kila dai ka karfa ne wani abu. Sunan amsa sauti ne. Amma za ku tambaye su mu ji masu yare. Izdada imanan ma'a imanihi. Zai ƙara imani tare da imaninsa. Kun ga shi ne wancan ɗin mai cewa in ya saba bai nemi gafara ba zai ga abun take. Fataqawa shawahidul imani. Kaga dalilan imani sai su daɗa ƙarfi fi qalbihi wa barahinuhu wa adillatuhu fi hali ma'siyatihi wa ta'atihi. In ya saba ga abin da yake gani, in ya da'a ga abin da yake gani, wannan zai daɗa masa imani. Fa hadha min alladhina qala Allahu fihim liyukaffira Allahu anhum aswa alladhi amilu wa yajziyahum ajrahum bi ahsani alladhi kanu ya'malun. Allah ya kane liyukaffira Allah, don Allah ya kankare ya goge masu aswa alladhi amilu, munanan ayyukan da suka aikata. Wa yajziyahum, ya saka musu ajrahum bi ahsani alladhi kanu ya'malu, da mafi kyawun abun da suke aikatawa, suka aikata. Wa sahibu hadha al-mashhad, ayyu mashhad? Ha? Ziyadatul iman. Wa sahibu hadha al-mashhad mata tabassara fihi, duk lokacin da ya hango cikinsa, wa tahu haqqahu, ko kuma tabassara ya tsaya nazarin wannan mukamin ɗin kansa, wa tahu haqqahu, ya bashi haƙƙinsa kuma aiki, sara min atibba'il qulub. Wanda ya hau wannan matakin zai zamo daga cikin likitocin zukata, ba na maganin ciwon su ba, na saita su. Al'alamina Bida'iha wa dawa'iha. Fa nafa'ahu Allah fi nafsihi. Allah zai amfanar da shi a kansa. Nafa'ahu Allah fi nafsihi wa nafa'a bihi man sha'a. Zai amfanar da wanda ya ga dama min khalqihi a cikin ainihin halittunsa. Bashi kawai. Bashi kawai. Da mun tsaya mu haƙura nan ko? Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.